Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 53. Shiru muka yi, ni sai satar kallonsa nake yi, ina ganin mamakinsa. Mutum ka dage baka da ko asi, lallai zan ga yadda za a yi wannan zaman. Mama ranta ya ɓaci ta taso mai tana faɗin, kai dai ka cika taurin kai, me yasa baka jin magana ne? Kai tsaye ce, mama ki bar ni kawai, akwai abin da nake dubawa ne. In dai tana sona to za ta iya zama da ni a duk inda rayuwa ta kai ni. Kamar yadda Fa'iza ke zaune da ni. Ya faɗa yana kallo na, sai na kau da kai na ce, wannan zai ja min baƙin jini, dama sunan Abba ne ya wanke ni. To yana ambaton sunana tsakani ga Allah. Shi kuwa Dr. Lawal jinjina kai yayi kafin ya ce, to duk na ji zancen ka. Ka nuna min inda Zainab ɗin ta dawo za ta zauna. Kai tsaye ya ce, ko ta zauna a ɗakina akwai toilet a ciki, ko kuma ɗakin yara, sai su koma ɗakin mama tunda Badar na Kano, duk inda ta zaɓa duk ɗaya ne. Baki na buɗe galala ina kallon sa, ya kwaɗe rai ya sha min. Mama ta ce, wannan wani irin lissafin banza ne? Kai ya girgiza ma mama yana faɗin, ba lissafin banza ba ne mama. Maganar su Fadil kuma Fa'iza za ta riƙa kula da su. Jar uba, ban san haka mutumin nan ya raina ni ba sai yau. Wato maganar yara boyi-boyi 'yan reno za ta kula da su, kuma bai ji kunya ba saboda daman bai san adalci ba kuma bai san yadda ake yi ba. Kamar zan yi magana sai kuma na fasa saboda gani na yi ko na yi magana babu amfani. Amma na rantse da Allah in ya fitar min da 'ya'yana daga ɓangare na to sai dai mu fita tare da ni da su, domin bai isa ba. Dr. Lawal dariya yayi kawai, tsakani ga Allah uzuri yayi masa, talauci ai bononi ne, yana saka zafin rai da tunani marasa kyau. Mama za ta fara faɗa ya dakatar da ita da faɗin, ƙyale Sajiya, na fahimce sa, shikenan za ta dawo amma sai aikin nata ya samu. Ina kan nema mata ne. Sai dai ka gyara mata muhallin da ka san ba za ta takura ba, tunda a inda ka ɗauko ta ba a takura ka ganta ba. Kai tsaye ya ce, Daddy, gidan iyayena daban gidan aure daban, ba lallai sai ta samu abin da take samu a gidansu ba. In ina da shi zan yi mata abin da yafi wanda take samu a gidansu, in kuma bani da shi zan kwatanta daidai misali. Kai ya jinjina yana faɗin, gaskiya ne, ni kaina na yi mamakin yadda ya yi laushi, amma ba a san yadda ransa ke ɓace ba ne, saboda Zee yake komai. Ta roƙe sa tana kuka kada ya yi faɗa da Isha. She love her husband kuma ta shirya zama da shi a ko'ina. Da ya nuna bai amince ba sai dai a raba auren, sai Hajiya Halima ta yi masa bore, ta tafi can rugar Adamawa ta kai ƙaransa wajen iyayensu akan zai kashe ma Zainab aure. Kiransa suka yi suka yi masa faɗa, sannan da ikirarin Zainab akan in ya kashe mata aure to za ta shiga duniya. Sai ya ruɗe, zai iya juran komai amma banda nesa da 'ya'yansa, sannan zai iya rasa farin cikinsa akan na 'ya'yansa. Ya ɗauka shi ne zai so Zee kamar ransa ya riƙa binta a daidai wannan lokacin, ba su ne za su riƙa lallaɓa shi ba. Ya yi ƙoƙarin daidaita fushinsa, sannan yana mamakin kamar Injiniya Usman da ya sani mara ɗaukar reni da tsage gaskiya shine ɗiyarsa ke zaune inda ba ta da daraja. Tun farkon haɗuwarsu da Ishaq ya san Fa'iza ba ta da wani daraja a wajensa, balle in aka yi duba da abubuwan da suka yi ta faruwa. Sai dai ya yi tunanin ƙila ra'ayinsa ne, amma shi kam ba zai iya barin 'yarsa cikin wannan wahalan ba. Allah na gani. Bai jima ba suna gama maganar su ya tafi. Daman jirgi ya shigo daga Abuja zuwa Kano, sai ya ɗauko tashar taxi zuwa Katsina, kuma yana jiran sa zai maida sa. Ni dai tun a matsayar farko ya sallame ni. Na fito na ci gaba da aikina, amma mamakin bawan Allah nan bai fita a kaina ba. Kamar daga sama na ga ya faɗo min cikin ɗakina, a kaina ya tsaya, a gabana ke daidai. Sau ɗaya na kalle sa ban ƙara ba, na ci gaba da haɗa kuɗina. Sai na ji ya zauna gefe na yana faɗin, Fa'iza biki ganni ba ne? Kai tsaye na ce, na ganka, me zan yi maka? Kai ka shigo min ɗaki ko sallama ba ka yi min ba. Sai ya gyara zama yana faɗin, to salamu alaikum shikenan. A tsime na amsa masa, daga nan na ba ma banza ajiyarsa. Na lura yana so ya yi magana ya kasa, sai kame kame yake yi, har da tashi yana leƙa banɗaki da ƙara duba ɗakin. Na ɗago ina kallon sa cikin mamaki kafin na ce, hala ka yi ajiya ne kake nema? Sai ya fara sosa kai yana faɗin, a'a, ina duba ɗakin ne, yau na lura Ya fi ɗakin yaran nan girma ashe. Sai na yi kasake har ƙofofin hancina na buɗe, na shaƙi iska a ƙasan maƙoshina kafin na ce "Um." Kai tsaye kuma sai ya ce, shine sai na yi wani tunani, mai zai hana ki ki koma ɗakin yaran nan, ita kuma Zainab sai ta zauna a nan tunda ya fi girma. Kin ga ita ba rayuwar mu ɗaya da ita ba. Akwai danne haƙƙi in na ce ta zauna ɗakin yaran nan, ya yi mata ƙarami. Kin ga ɗakin ta na Abuja? Wallahi ya yi biyun wannan Fa'iza. Dama na san ko za a zo wajen mai hali ba zai fasa halinsa ba. Me yasa nake tunanin Ishaq zai iya daidaita ni da Zainab? Har abada ta fi ni a wajensa. Matsayina ba zai taɓa zamowa ɗaya da nata ba. Na gode ma da ya sa ruɗaɗɗen kalamansa ba su ruɗe ni na sake ba shi kaina ba. Da yanzu na fi kowa nadama. Maganar bata ɗaki na ce masa ta tsaya min a raina. Na buɗe baki ya fi sau 5 ina rufewa. Sai kawai na manta hankalina kar ƙinga kuɗin hannuna. Kama kansa yayi sai ya durƙusa a gabana lokaci ɗaya yana faɗin, kin gane Fa'iza, ki fahimce ni. Wallahi ba da wata manufa na yi maganan nan ba. Na san ke zan iya saka ki komai ki yi min, sannan za ki zauna da ni ko a ɗakin bukka ne. Ita kuma ba kamar ke ba ce, shi yasa kika ji na ce haka. Dan Allah kada ki ɗauke shi a wani abu. Ya ƙarasa faɗa yana min uban magiya. Sai kawai na miƙe, idanuwana ne suka ciko da ƙwalla. Me na zama ne? Na tabbata har abada in dai a rayuwar Ishaq Kabir Karofi ne Fa'iza, ba zan taɓa samun daraja ba. Gaban wardrobe ɗina na tsaya, kawai na rasa me zan yi ma saboda takaici. Ina jin sai ya miƙe yana faɗin, kin ji Fa'iza, ba za ki ce komai ba? Jiwa ne bayan na saita kaina lokaci ɗaya na ce, me kake so na ce? Ai ba shawara ta ka nema ba, hukunci ka yanke. Sai kuma kake bani umarni. Ba komai, kada ka damu, ni dama ban taɓa haɗa kaina da matarka ba, na san ta fi ni daraja. Zan kwashe kayana, kada ka damu, ka faɗa mata zan bar mata ɗakina na har abada. Na faɗa lokaci ɗaya ina ƙoƙarin wuce sa, na fita daga ɗakin. Kawai ya riƙo hannuna a fusace, na juyo ina kallon sa. Irin kallon da na sakar mai ne yasa ya sake ni da sauri. A shaƙe na ce, na ce maka zan bar mata ɗakin nawa har abada. Daman ai ɗofana nake, kada ka damu. Hafsa dama ba zama za ta yi ba. Abba na nema mata transfer za ta koma Kaduna. Yara kuma 'ya'yanka ne, ko a soro ka zuba su su zauna, ba za ka samu matsala da Fa'iza ba. Ina gama faɗin haka na fice daga ɗakin domin ji na yi iskar ɗakin tana faman tana min kaɗan. Ina gama faɗin haka na fice. Na rasa ina zan shiga, sai kawai na shige kicin na fara Safa da Marwa. Hanan ta shigo kawo kwanuka, ban ma ji shigowarta ba. Sai ji na yi ta ce, Umma lafiya? Da sauri na goge ƙwallar da suka kawo min. Na juyo ina ƙirƙiro murmushi kafin na ce, ba komai, kin gama wanke wanken? Kai ta ɗaga min kafin ta ce, yanzu zan wanke tsakar gidan ko Umma? Sai na jinjina mata lokaci ɗaya ina faɗin, gama ki taya ni zuba zoben nan, in ya wuce kada su kawo wuta ba mu saka ba. Sai ta amsa min da to. Falo na koma, shi kuma daidai ya fito, ina ganin sa sai na juya na fita. Wallahi bana son ganin sa. Gaba ɗaya yini yana son ƙara min magana, ni kuma ban yarda mun haɗu da shi ba. Da daddare na kira Abba muka gaisa, sai na masa maganar Hafsa. Cikin barkwancin sa ya ce, ina ta ƙoƙarin nema mata transfer fa. Wallahi tallahi ko kuma ba domin aure ba, gaba ɗaya zan tattara ku a gidana. Sai na yi dariya ina tambayar sa Ammi. Ya ce tana can tana kwalliya, kin san ta gayu gayu da maman Nana taki ta bar ma maman Nana ta ƙi ta bar ma yara. Da sauri na ce, a'a Abba, gwara ta yi. Sai ya fara dariya. Ni dai dariya nake, Abba ya mantar da ni damuwar da nake ciki. Mun gama wayar kenan sai ga kiran Nana Fatima. Ita kam sai da ta ji yanayina ba daɗi take faɗin, yaya ne? Na ji ki wani so silent. Na yi saurin ce mata kaina ke ciwo, sai ta ce na sha magani na kwanta, da safe za mu yi magana. Da haka muka yi sallama. Sai kawai na kira Gwaggo. Ita ta tsorata cikin daren ta ce, Fa'iza lafiya kuwa? 10 saura na dare fa. Ina dariya na ce, lafiya lau, dama na kira ki mu gaisa ne. Na ga kwana biyu kin manta da ɗiyarki. Sai Gwaggo ta yi dariya kafin ta ce, kina raina Fa'iza, na san kina lafiya ke da yaranki. Hidima ta yi miki yawa shi yasa.
Na ce mata zan zo, ta ce tana maraba da ni. Bayan mun yi sallama da Gwaggo, na jima ban yi bacci ba. Hafsa tana ɗakin yara tana karatu. Sun kusa fara jarabawa. Da safe sai na tashi, duka aikin gidana ni na yi abuna. Abun kari kawai Hafsa ta min, sai aya da ta wanke ta miƙa min niƙa kafin ta fita. Ni kuma sai ta barni da dafa zoɓo. Ganin yadda na yi ne ko da safe, saboda a gaban yara ne muka gaisa, na sakar mai fuska. Suna watsewa na haɗe rai gim. Ko fara'a ta bai gani ba. Mama ta aiko Anum ta kira ni. Ina zuwa na durƙusa na ƙara gaishe ta. Ta amsa cikin kallo na lokaci ɗaya tana faɗin, Ishaq ya same ni da wata magana. Wai za ki koma ɗakin yara, Zainab za ta zauna a ɗakin ki. Na ce kin amince ne? Ya ce eh. Shi ne na ce sai na tambaye ki. Kai tsaye na ce eh mama, yau zan fara ma tattara kayana. Yaran kuma duk inda ya ajiye su daidai ne a wajena. Sai ta muskuro tana faɗin, yaran ba matsala, ga ɗaki nan su zo mu zauna. Dama zaman kaɗaici ya ishe ni. Ke ce ba na so mu ƙara yi miki wani rashin adalci kamar yadda muka yi miki a baya. Shi yasa na ce sai na ji ta bakin ki. Ki faɗa min in hakan bai miki ba to bai isa ba. Sai na yi murmushin takaici kafin na ce ba komai mama, na amince. Ai dama ba mazauniya ba ce. Ɗakin daman ai jingina ne. Zainab ce ke da wajen zama na har abada. Na san bata gane kan magana ta ba, sai dai nauyin baki ya sa ta kasa min magana har na fice. Ina komawa ɗaki bayan mun gaisa, bayan mun gama haɗa zoɓo mun zuzzuba a goruna. Anum ta jera a firiza. Kunun aya ɗin zan haɗa shi. Jira nake NEPA su kawo wuta. Anum na bar ma sharan falo da gyaran kicin. Ni kuma na shiga ɗakina na fara haɗa kayana a waje ɗaya. Duk abin da na san nawa ne. Kafin dare wardrobe ɗina kaf ba kayana a ciki. Gadajen yara dama duk ya ɓaɓɓalle. Sai na yi tunanin na ba su na ɗakina da wardrobe ɗin ya ishe su saka kayansu. Da daddare suna falo da shi yana musu karatu. Na fito ina kallon Amir kafin na ce Amir, ku fara haɗa kayanku waje ɗaya. Ka taya ƙannenku su haɗa nasu. Anum na fara haɗa miki naki kema ki je ki ƙarasa in kun gama. Da mamaki suke kallo na, amma sai na juya zuwa kicin. Ina ji suna tambaya ta Umma ina za mu? Sai na bar mishi ya ba su amsa. Sai kuma ya kasa ina kicin ɗin ya biyo ni yana faɗin Fa'iza ba fa yanzu ba ne. Na ga kina ce ma yara su haɗa kayansu. Ina juya tumatir ɗin da Hafsa ta ɗora tafashensa akan wuta na ce eh, gwara su fara haɗa kayan tun yanzu. Kada sai lokacin yayi kuma ba su samu sararin haɗawa ba. Gwara tun yanzu kowa ya san matsayinsa. Na faɗa ina ƙoƙarin raɓa sa na bar kicin ɗin. Sai ya bake hanyar yana faɗin Fa'iza. Kai tsaye na kalle sa ina faɗin na'am Ishaq. Sai mamaki ya kama sa. Girata na ɗaga ina faɗin ba na hanya na wuce. Ba musu ya matsa min na fice. Amir ne ya taso yana faɗin Inna Umma ina za mu koma ko za mu yi tafiya ne? Ban kalle sa ba na ce ku yi abin da na ce Amir ka ji? Sai ya ce min to. Lallai kana naka Allah na nashi. Washe garin Juma'a da safe Ishaq ya samu wayar Dr. Lawal inda yake sanar da shi an gano saka hannun nan ba nasa ba ne. Kwaikwayo ne na wani abin aikin su Mrs. James, mutumin Osun State ne. Daga ofis ɗinsa sai na Ishaq. Da shi aka haɗa baki aka kwaikwayi saka hannun Ishaq daga ofis ɗinsa aka fitar da waɗannan kuɗaɗen. Yanzu Mrs. James ɗin ya tafi gida can Osun. Abu ɗaya ya rage ɓangaren cibiyar bincike ta EFCC. Ita za ta ba da umarnin a kamo James ya faɗi gaskiya sannan ta wanke shi daga zargi. Da murna ya fito yana faɗa mana ni da mama da muke tsakar gida. Ita tana shan iska ni kuma ina dafa zoɓo. Sai na manta da abin da ke tsakanina da shi. Na miƙe ina faɗin alhamdulillah, ka kira Abba, ka kira Abba ka faɗa masa. Mama ko sai da ta yi sujjada tana gode ma Allah. Kiransa yayi bai ɗauka ba. Ni ma na ruga ɗaki na ɗauko wayata na kira sa bai ɗauka ba. Sai na kira Ammi bayan mun gaisa na tambaye ta Abba, ta ce ya tafi ofis. Ina faɗa ma Ishaq ya ce ƙila ya shiga meeting ne.